Yadda aka karkare sintirin Desert Sanity na huɗu kenan, wanda zaratan dakarun sojin Najeriya suka samu gagarumar nasara, inda suka hallaka gwamman 'yan ta'adda tare da karɓe kayan fama masu tarin yawa daga hannunsu. Jerin gwanon motocin sojin Najeriya ke fitowa daga gandun dajin Sambisa bayan shafe kwana da kwanaki suna gwabza ƙazamin faɗa tsakaninsu da Boko Haram. Kwamandan runduna ta bakwai kuma kwamandan shiyya ta ɗaya na rundunar haɗin kai, Manjo Janar AGL Haruna, ya yaba wa ƙwazo da sadaukarwa da dakarun sojin suka nuna a filin daga.
Mu je daji inda suke, mu bi su, mu tarwatsa su, mu ji masu, mu hana su aiki, mu ji masu. So an codenaming wannan operation din Operation Desert Sanity 4.
Janar Haruna ya ƙara da yaba wa manyan hafsoshin tsaron Najeriya saboda irin goyon bayan da suke baiwa rundunonin tsaron wannan ƙasa.
Gefen Bama. Kayan aiki kuma wanda aka karɓo na manyan na akwai manya-manyan bindigogi da yawa wanda aka karɓo. Banda haka an kakkashe manyansu da yawa.
Sannu a hankali harkokin yau da kullum na daɗa farfadowa a yankin arewa maso gabas sakamakon jajircewar sojojin Najeriya. Tun bayan da ya zama kwamandan runduna ta bakwai kuma kwamandan shiyya ta ɗaya na rundunar haɗin kai, Manjo Janar AGL Haruna ya dukufa ka'in da na'in wajen bibiyar 'yan ta'adda loko-loko, sako-sako, inda dubun dubatar su ke zub da makamansu suna miƙa wuya. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga gandun dajin Sambisa.